Masu kallon sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tashar tamu mai albarka. Tashar da take zaƙulo muku sahihan labarai daga faɗin duniya ba na ƙanzon kurege ba. Kamar yadda tashar ta shura wajen kawo muku rahotanni daga faɗin duniya. Za mu rankaya wato nahiyar Afirka, a inda jirgin namu zai sauka wato a shedikwatar ECOWAS, inda ake ta wato turka-turka kan ficewan ƙasashen wato AES, Mali, Burkina Faso da Mali. Kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo maka, za ka ji mana cewa ECOWAS na duba yiwuwar janye takunkumin da ta sanya wa wasu ƙasashen yammacin Afirka. Yanzu kana labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyonmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. ECOWAS na duba yiwuwar janye takunkumin da ta sanya wasu ƙasashen yammacin Afirka, wato ƙasashen AES. Shugabannin ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka, wato ECOWAS ko CEDEAO, za su yi wani taro a cikin wannan wato ƙarshen watan, wato a cikin ƙarshen wannan makon, don nazari kan takunkuman da aka ƙaƙaba ƙasashen Mali, Burkina Faso da kuma Jamhuriyar Nijar. Wasu majiyoyi sun bayyana cewa wato akwai yiwuwar janye takunkumin da aka sanya wa ƙasashen da zummar jan hankulansu su yi mi'ara a kan matakin da suka ɗauka na ficewa daga ƙungiyar, wanda suka ɗauka a watan Janairu, biyo bayan takun saƙa da suka shiga sakamakon juyin mulki a ƙasashen nasu. Da yake jawabi ga manema labarai gabanin taron da za a yi a Abujan Najeriya, babban jakadan ƙungiyar Tarayyar Afirka ta AU, Muhammad Ibn Chambas, ya yi kira ga gwamnatocin sojin ƙasashen Mali, wato Burkina Faso da kuma Jamhuriyar Nijar, da su janye matakinsu na ficewa daga wato cikin ƙungiyar. Chambas ya yi kuma kira ga masu ruwa da tsaki da su karɓi kiran da tsohon shugaban gwamnatin sojin Najeriya, wato Janar Yakubu Gowon mai ritaya, ya yi na kawo ƙarshen rikicin da ke faruwa tsakanin ECOWAS da waɗannan ƙasashen tare da haɗa kan al'ummar wato yankin. Wannan dai shi ne dai abin da ke wato faruwa a wato shedikwatar wato ta ECOWAS, da kuma mataki da kuma shawarar da tsohon shugaban ƙasar Najeriya na mulkin soji, wato Janar wato Yakubu Gowon, a inda ya bayyana cewa ya kamata wato ECOWAS ta ɗage musu takunkumai, su kuma wato ƙasashen Mali da Burkina Faso su yi karatun ta nutsu domin duba wato illar da kan janyo wannan ficewar da suka yi daga cikin ECOWAS. Hakan ya kawo ƙarshen wannan rahoton kenan. Amma mai kallo da sauraron mu, zaka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sahihan labarai ba na ƙanzon kurege ba. Haka kuma muna ƙara roƙa alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu, kuma mun gode. Bisalam.